Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Baushe, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Jikar Baushe, littafin da ya samu rubutu daga Minat A. Ndoma, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin yanzu ma ita ɗin ce ba ta gajiya Anti Amina. Littafin ya fara kamar haka. Farin ciki ne da murna su ne suke wanzuwa akan fuskar jama'ar wannan gida, hannunta riƙe da amarya sai famar rangada guda take. Momi da Dada kuwa kallo ɗaya za ka yi musu ka hango zallar firgici da tashin hankali a tattare da su. Ƙanwar Momi ce ta zunguro ta da sauri ta yi firgigi ta dawo duniyar tunani da ta faɗa tare da nuna musu ɗakin da za su shiga. Tamkar jira take, tsalle ta yi akan gado tare da tsuntsurewa da wata kalar dariya. A samu wani ya taɓa ni, don Allah ku tabbatar min da gaske yau ni ce a ɗakin Asim. Don Allah wani ya taɓa ni ya tabbatar min da wannan abun da nake gani. Matsayin matarsa na zo ɗakinsa yanzu? Ilahirin jama'ar da ke cikin ɗakin nan dariya suka kwashe da ita ganin Farida duk ta bi ta ruɗe ta fita hayyacinta. Ƙanwar mahaifiyarta ce ta umarce ta a ba su wuri. Mutanen ɗakin ficewa suka yi tare da ja musu ƙofa domin su tattauna sirri. Hankalinta ta mayar akan Farida. Ba sai na yi dogon turanci a kanki ba, kin dai san fama da baƙar wahala da muka sha kafin a karkato da hankalinsa a kanki ko? Kada ki yi wasa da duk magungunan nan da gobe da nisa ya ba da. Kin ga wannan uwar mijin taki da wancan kakar tasa, sai kin iya takun ki tukun. Abu na farko da zaki yi shine ki raba shi da uwar shi. Ke ba ma uwar kaɗai ba, kowa ma ki raba su, ya zama na ke kaɗai ce kike da shi. Umma, ni ce fa, ki zuba ido mana. Bayan da duk sai na yi maganin kowa da kowa a gidan nan ba tare ma da an san ankara ma da hakan ba. Yauwa ‘yar albarka, ko kefa. Na san jinin mu ai ba za su bani kunya ba. Duk abin da ya kasance na tsara shi a yadda na tsara shi zai tafi. Yanzu bari in baki wuri ki kimtsa kanki. Yanzu dan Allah za a mayar da mu, kin ji? Kar ki ɓata lokaci. Ɗakin da ya gaji da haɗuwa ne ta ƙarewa kallo tare da ɗaukar jakarta. Gabanta ne yanke ya faɗi a lokacin. Zuciyarta ta yi tsalle tamkar za ta faso ƙirjinta ta faɗo ƙasa. Muryar da take ji a waje shi yasa ta murza idanuwanta ta hau ko su ne ma suke mata gizo. Ganin ba zai fishe ta ba, ta dakata ta zazzage dukkanin jikanta a saman gado domin ganin menene da menene a ciki, menene ya zo, menene bai zo ba. Sai dai bata rina ba domin dai magungunan dai sun yi ɓatan dabo, babu su. A firgice ta nufi ƙofa, sai dai kafin ma ta ƙarasa ƙofar ce ta kulle kanta da ƙarfin tsiya. Cike da mamaki take tsaye, ƙwaƙƙwaran motsi ma ta kasa yi. Motsin da ta ji a ƙarƙashin gado ne ya ƙara hauhawar tashin hankalinta. Fankokin suka kunna kansu tare da falfalawa da azababben gudu. Ihu take son yi amma ina, bakinta ji ta yi tamkar ma an saka gom an damtse shi. Lafawa da farfaniyar wutar ta yi, sai dai ji ta yi ana fisgarta da ƙarfin tsiya wanda bata san ta yaya hakan yake kasancewa ba. Buga ta aka yi kanta ya haɗu da gefen bedside. Da ƙyar ta miƙe dafe da goshi, lokaci ɗaya komai na ɗakin nan ya fara ganin yana komawa mata bibbiyu bibbiyu. Kuka take amma san ma ba ka jiyo sautin domin bakinta a daɗe yake. Kai sai hawaye da ke tsere akan kumatunta amma babu alamar cewar tana buɗe baki tana kuka. Hirɗaɗɗen macijin da ya fito daga ƙarƙashin gadonta ne ya saka ta daskarewa inda take ba tare da ta ankara ba. Harshe ya fiddo tare da tunƙaro inda take gadan-gadan. Jajayen idanuwan shi ya kafe ta da su tare da saka jelar shi ya shaƙar mata wuya. Azabar da ji ta dakatar da fara shure-shure da ƙafafuwanta. Ihu da take yi ta yi sa'a ta saki. Macijin ya sake ta daidai da ƙafa ya kafa mata haƙora. Jinin jikinta ne yake zuƙa ba tare ma da imani ba, sai da jikinta ya koma farisol tamkar ba a taɓa halittarta da jini ba. Ƙanwar mahaifiyarta ce ta ji gabanta ya tsinke ya faɗi. Kamar ba ihun Farida ba, ta faɗa cike da tashin hankali. Rige-rigen shiga ɗakin suka yi, ganin ƙaton maciji suka ga ya fito ta tagar window. Ihu ta sake tare da girgiza ta. Farida, Farida! Mahaifiyar Asim kuwa ganin Farida ya sha a ƙasa jikinta Fari fat, yanke jiki kawai ta yi ta faɗi. Kuka da ke yi tana faɗar shi kenan, ita ma wannan mun rasa ta, wannan wani irin bala'i ne ke bibiyar rayuwarmu. Nan fa gida ya rikice da ita iface iface, wasu kuma suka hau yanke jiki suna faɗuwa domin abun abun mamaki. Kasurgumin jeji ne wanda ihunka banza kururuwar kama wofi. Sanye yake cikin kaya wanda aka haɗa da fatar damusa. Dattijo ne wanda shekarunsa za su haura 80 a duniya. Kallo ɗaya za ka yi masa gaban ka yanke ya faɗi sakamakon uwayen layoyi da ke saƙale a kowane kasurgumin jikin shi. Ganyayen magunguna ya riƙa sarawa tare da haɗo yana haƙo su. Gefen shi matashiyar budurwa ce sanye cikin kayan saƙi, kalar fatar ta baƙa ce, sai dai Allah ya yi halitta a wurin. Kaka, ta kira sunan shi cikin girmamawa. Akwai matsala, ta furta tare da dafe kanta da take jin tamkar ma zai tarwatse. Ga wani irin jiri da ke ɗibar ta a lokacin. Da sauri Baushe ya tarbe Samu da ke ƙoƙarin faɗuwa. Tabbas ya shigo garin. Me yasa a koda yaushe muke samun saɓani? Maganarsa ce ta maƙale sakamakon idanuwan Samu da ya ga sun fara rikida. A gaggauce buɗe jakar shi tare da saƙa mata wani magani a hanci. Jikinta ne ya fara karkarwa, idanuwansa suka ƙara fitowa waje sosai. A hankali ciwon ya lafa, sai dai jiri da take gani a lokacin. Riƙo hannuwanta ya suka miƙe tare, taimaka mata suka fara yi suna tafiya. Wulgawar inuwar da ya ga ta wuce su tamkar walƙiya ita ta ƙara tayar masa da hankali. Samu kuwa ilahirin jikinta ciwo ƙara yake yi mata. Dawowa ya yi yana gurnani da ya ji ta fara ne ya saka shi karanto wasu ɗalasiman tsafi. Idanuwan shi ya rufe sai ga su a cikin gari. Da kuka mahaifiyarta ta tarbe su domin ta san ciwon Samu ne ya tashi a wannan lokaci. Iface-ifacen da Baushe ya ji ne suka ƙara tabbatar mishi da abin da ke zargi. Ƙofar gida ya fito, sai dai gawarwakin da ya ga an jera masa reras ya saka gaban shi ya yanke ya faɗi. Lokaci ɗaya abin da ya faru ya dawo masa tamkar yadda madubi ke dawo ma da mutum siffar shi. Ihu da ya ji an kurma a cikin gidan ne ya saka shi saurin shigewa. Su mutane suka take masa baya a lokacin. Ƙatuwar muciyar da mutane suka hango ta nufo su ne ya saka wasu juyawa a gigice suna ƙoƙarin ficewa daga gidan. A'a, ƙatuwar macijiyar da mutane suka hango ta nufo su ne ya saka wasu juyawa a gigice suna ƙoƙarin ficewa daga gidan. Baushe kuwa ganin bala'in yau ya zarta na kullum, wasu ɗalasimai ya riƙa karantawa tare da rufe idanuwansa. Sai dai ba arziki ya yi gaggawar buɗe su sakamakon sabuwar kururuwar da ta daki dodon kunnen shi. Duk ƙoƙarin da zai yi ganin macijiyar ta sauko da ƙaramin yaro da ta shura abu ya cutura. Sako shi ta yi daga ƙololuwar faɗowar da zai yi kanshi ya haɗu da wani dutse. Ko shurawa yaron nan bai yi ba ya ce gagarin ku shi ma ya rasu. Sake rikicewa jama'a suka yi, tsawar da Baushe ya daka musu ce ta saka su dawowa cikin hayyacinsu a lokacin. Wata ƙatuwar laya ya fiddo tare da wurga ta sama, lokaci ɗaya macijiyar da layar suka yi ɓatan dabo. A yau ba za mu bar wurin nan ba sai ka sanar da mu halin da wannan nahiyar tamu take ciki. Tun farko mun kasance tamkar bayi a gare ka, duk wata damuwa kai ne ke yi mana maganinta. Yau mun wayi gari musiba guda biyu sun same mu, sun yi mana kamun kazar kuku wanda ba mu iya ƙwatar kanmu ba. Ƙwaƙƙwaran bayani ka ƙi ka yi mana game da wannan maciji da ke shigowa ya ɗauki rayukan danginmu a duk sa'in da ka tafi jeji. Kwatsam yau sai ga macijiyar da ke firgita dukkanin jama'armu, ita ma yau ta fara mana ɗauki ɗaiɗai. Dukan da Baushe ya kai wa mutumin da sandar hannun shi ce ta saka shi daskarewa, komai na jikin shi ya kame tamkar bai taɓa yin motsi a rayuwarsa ba. Shugaban bokaye da isowar shi kenan da sauri ya riƙe hannun Baushe. Wuta ta dafa wa shugaban. Ruwa da ƙorama su sanyaya zuciyar karanka shi daɗe. Sun yi kuskure, tuba suke, tuba suke, a yafe su. Idanuwansa da suka rikide jajur ya watsa ma jama'ar da ke wurin, a take suka zube bisa kafafuwansu suna neman gafarar wautar da ɗaya daga cikinsu ya yi wanda yake ƙoƙarin shafan su su duka. Tsufa ba zai saka in yi sanyi ba, muddin za ku aikata abun Abin da wannan ya aikata, za ku samu sakamako daidai da nashi. Ya ƙarasa magana tare da nufar gawawwaki da macijin ya kakkashe. Wani magani ya ɗiba tare da watsawa sama, a take komai ya bayyana a gare shi tamkar yana wurin abubuwan suka faru. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke, domin wannan shine karo na farko da ya kasa shawo kan matsala. Babban abun da ke tayar mai da hankali da ya cika bincike akan sarar macijin, fuskar jikar shi, jikan yar shi kai yake hangowa. Babban abun da ke tayar mishi da hankali da ya cika bincike akan sarar macijin, fuskar jikan yar shi yake hangowa a jikin mawuyacin hali, hannunta riƙe da na wani saurayi da ya juya bayan shi ba a ganin fuskar shi. Tarihi zai maimaita kanshi kenan. Wata firgitacciyar murya ta daki dodon kunnen shi a lokacin. Umartar mutane yayi a kau da gawawwaki zuwa safiyar gobe. Ba tare da ɓata lokaci ba aka dinga ɗiban gawawwaki da aka rasa ana kawar da su. Alama yawa Boka Lammar ƙatuwar bukkar da babu mai shigarta sai shi suka nufa. Sandar da yake dogarawa ce ya saka tare da bugun macijiyar da ke kwance tana fisge-fisge. Lammar kanshi sai da ya firgita tare da ja da baya. Ya shugabana, ka yi min uzuri in hallaka wannan macijiyar tunda ka riga da ka kama ta. Kallo ya watsa mai yana saka shi haɗe sauran maganar da yake ƙoƙarin fitarwa. Wannan da kake gani ba macijiya ba ce, Samu ce. Tsabar gigicewa Boka Lammar yayi sai da ya baushe yadda kika faɗarsa kafin ya dawo cikin hayyacin shi. Ya shugaba, ka gafarce ni akan abin da zan faɗa maka. Kada ka faɗi komai har sai Samu ta koma ainihin halittarta. Sannu a hankali ta fara rikidewa zuwa siffarta ta asali. Kallon su take cike da mamakin abin da ya shigo da ita a wannan bukkar da rabonta da ita tun tana ‘yar yarinyar ta ƙarama. La'ana mummuna abu ce. La'ana mummunan abu ce, wadda komai daren daɗewa sai ta zama babbar musibar da za ta addabi kowa. Ka gafarce ni da abin da zan faɗa domin ba zai yi maka daɗi ba. Jikina yana bani ruhin tagwaye ne ya dawo wannan duniyar tamu. Shaƙar da Baushe ya yi mai cike Shaƙar da Baushe ya yi mai ce ta saka shi haɗiye sauran maganar da yake ƙoƙarin ƙarasawa. Ranar da duk ka ƙara yi mini wannan maganar tagwaye ita ce ranar da za ka shaƙi numfashinka na ƙarshe a duniya. Kaka, su waye tagwayen nan da baka so ana tayar da maganar su? Cikin dabara ya shafi goshinta, ji lokaci ɗaya ta mamanta da maganar ma da ta yi gabaki ɗaya ya wuce tamkar bata taɓa yin shi ba. Alama ya mata ta fita a waje. Mugun kallon gargaɗi na ƙarshe ya watsa wa Lammar tare da nuna mai ƙofa alamar shi ma ya fice ya ba shi wuri. Samu kuwa tana fitowa bukkar da mahaifiyarta ke ciki ta shiga, da gudu ta rungumo ta. Na sha ce miki mu gudu mu bar wannan baƙar nahiyar tun kafin zanen ƙaddarar ki ya gama lalacewa. Mucujiya fa kika zama yau. Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Sakinta ta yi tare da ɗauko wata kwalba. Ki zo mu gudu da wannan kwalbar, na tabbatar Baushe ba zai taɓa gano inda muke ba. Na shiga tashin hankali mara misaltuwa ganin yau ke ce tsaye a gabana kin koma macijiya. Na sani domin a zahiri a wata duniyar na tsinci kaina. Rana ta farko na gamu da wani mai suna Husaini. Wannan tambarin da kike gani a wuyana shine ya min shi. Kwalbar da ke hannunta sakinta ta yi, ƙafafuwan ta ƙasa saukarwa suka yi, babu shiri ta yi zaman ‘yan bori. Shikenan Husaini. Baushe da tunda suka fara magana yake tsaye gaban bukkar ƙarasa shigowa ya yi tare da fisge Samu yana duba wuyanta. Tambarin da ya yi wa tagwaye da hannun shi yau shine ya bayyana a wuyan Samu. Sandar da ke a hannun shi ce ta faɗi ƙasa, cike da tashin hankali ya fara ja da baya yana nuna Samu. Kuka da ke tare da riƙo hannuwan Momi, a hankali ta fara motsa hannuwanta da ya mata nauyi. Ita ma macijiyan ya kashe ta ko? Ta mutu shikenan. Ta mutu kenan. Maganar mutane ta tabbata a kanmu ko? Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka a lokacin. Ita ma da kukan take yi, an rasa ma mai rarrashin wani daga cikinsu. Ƙanwar Momi ce da ta shigo. Ita ma da kukan take, an rasa mai rarrashin wani. Ƙanwar Momi da ta shigo ce ta saka su lafawa da kuka tana ba su baki. Yaya, mun shiga uku.
Da gaske Farida ta mutu? Ita ma ta tafi shikenan. Asim ba zai taɓa auruwa ba shikenan. Kuma tashi ƙaddarar kenan, duk wanda ya aura za ta mutu? Ki daina faɗar haka. Insha Allah za ki aure. Insha Allah zai yi aure. Koma menene zai wuce, komai tsananin sauƙi yana tare da shi. Kin ji ko? Alhaji, ka tafi ka bar ni cikin mawuyacin hali. Ka rabu da ni. Ina wani hali. Rana zafi, inuwa ƙuna. Ina ma a ce kafin mutuwarka ka nuna min mutum ɗaya wanda zan nuna wa Asim a matsayin dangin mahaifin shi. Ina ma a ce kamun tafiyarka, tafiyan da ba a dawowa, ka tabbatar min da ga yadda zan yi. Shigowar likita ce ta saka su yin shiru dukansu, duba jikinta yayi tare da sallamar su. Yau ma kamar kullum sanye yake cikin baƙaƙen kaya wulik, ɗakin ya tura fuskan nan a murtuke, idanuwan shi sun yi jajir tamkar gauta. Tamkar an saka wuƙa an yanki wuyan shi, raɗaɗi gami da azaba su suka yi mai darar mikiya lokaci ɗaya. Leɓen shi na ƙasa ya ciza tare da rufe idanuwan shi cike da azaba. Tausayin shi ne ya ƙara kama Hajiya, hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka ƙara kubce mata. Dada kuwa ganin halin da Asim ke ciki ne da sauri ta riƙo shi. Lafiyarka kuwa? Ko dai jikin ne zai tashi? Duba min me a wuyana. Ita ce kalmar da ya ƙoƙarin fisgowa ta fito waje. An shiga uku. Wani tambari ne ya bayyana. Jin abun da ta faɗa ya saka shi saurin rufe riƙe wuyan shi tare da wurgar mata harara da ta sa ta saki ihu. Zinatu, kin auro min masifa. Shin kun ga abin da na gani a idon Asim kuwa? Inda sabo sun saba da halin Asim da na Dada, don tun yana yaro tana ɗaukar shi zai fara hararanta. Ita kuma ta ce mai idanuwan abun ƙasa. Wannan diraman tun mahaifin Asim na raye ake yin ta har kawo yanzu. Kukan da ya ga mahaifiyar shi na yi ne ya ƙara tayar mai da hankali babu ƙaƙƙautawa. Banko ƙofar aka yi da ƙarfin tsiya. Ganin ƙanwar maman Farida ce ya saka Momi ta tashi zaune. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Ashe duk abin da ake faɗa a kanku gaskiya ne? Yau gashi mun rasa ɗiyarmu sanadiyyan haɗa jini da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Kotu ce za ta raba mu da ku. Cike da ɓacin rai Asim ya yi kanta tare da nuna mata hanyar fita. Ba zan fita ba. In so kake ka nuna min ka kai ɗan iska, ka fitar da ni da ƙarfin tsiya. Dada da ke gefe ganin ciwon Asim zai iya tashi ya saka ta fara bata haƙuri ta fita. Zagin da ta fara dannawa Dada ne ya saka Asim ɗin yayi kanta tamkar manyunwacin zaki. Shaƙe ta yayi yana huci, da ƙyar dai security suka bankare ta, a fusace ya nufi motar shi. Gudu yake tamkar zai tashi sama. Tsarewar Ubangiji ita ta mayar da shi gida lafiya. Tun a falo ya fara fatali da duk wani abu da ya tara a gaban shi. Jin numfashin shi na ƙoƙarin ɗaukewa ne miƙewa ya, sai dai duhun da ya ga ya gilma ta gaban shi ne zubewa ya ƙasa tamkar matacce. Momi kuwa daren ranar bata ƙara rintsawa ba, kacokam hankalinta na nan akan Asim. Jikinta yana bata a duk inda yake yana cikin mawuyacin hali da yake buƙatar taimako. Cikin ikon Allah wayewar gari likita ya sallame su. Tun daga bakin gate take tambayar mai gadi dai, sai dai motar shi da ta hango ta saka ta faɗawa. Ta faɗa fakon da gudu. Hango shi suka yi a yashe, babu alamar rayuwa a tattare da shi. Ƙanwar Momi ce ta yi saurin riƙo shi tana girgiza shi tare da kiran sunan shi da ƙarfi. Momi ce ta yi ƙarfin halin dafe goshinsa tana karanta Ayatul Kursiyu. Babu shiri ta janye hannuwanta, jin azababben zafi ya yi mata dirar mikiya tamkar wani wuta. Yaya, akwai matsala, ko dai a kira malamin nan ne? Girgiza kai Momi ta yi cikin rashin sanin madafa. Malami dai tun ranar da ya bar gidan nan har yau ko ɗuriyarsa ma ba a ƙara ji ba. Tsoro nake ji in sake kiran wani ya zo abin da ya faru da na baya shi ma ya ƙara faruwa da shi. Wallahi ina cikin tashin hankali da ba zan iya misalta shi ba. Tarin da Asim ɗin ya fara ne ya saka su fara jera masa sannu babu adadi. Sauyin da ya ji a jikinsa ne ya tabbatar mishi da yana gab da wuntsilawa duniyar da ya saba zuwa tun ƙuruciya har kawo yanzu. Zan tafi ɗaki, kada wanda ya biyo ni. Yanzu kana cikin wannan halin zaka ce wai kada a biyo ka, Asim? Ko kuwa dai, ko kowa bai bi ka ba, ai ni tabbas zan bi. Dada ta ƙarasa magana tare da kau da kanta gefe.
Ganin basa da wata mafita ya saka Momi kiran family doctor ɗinsu. Asim kuwa da ya fara fita a hayyacin shi, dishi dishi ya fara hango likitan. Allurai guda biyu ya fiddo tare da nufar inda Asim ɗin yake. Ta babbar magana. To, a wannan shine Jikar Baushe littafi na ɗaya. A nan ya ƙare, sai mun haɗu da kwa littafi na biyu ko? Jikar Baushe sunan labarin.